أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammacin yau, yammaci na 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baƙara. A jiya mun kwana akan aya ta 152 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 153. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amfana mu da wa'annan ayoyi masu girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku taron waɗanda kuka yi imani, ista'inu, ku nemi taimako, bisabri, ta hanyar yin haƙuri, wassalati, da kuma yawaita sallah. Inna Allaha, lalle Allah Maɗaukakin sarki, ma'as sabirin, yana tare da waɗanda suke masu haƙuri. Wala taqulu, sa'annan kuwa kada ku faɗi, liman yuqtalu fi sabilillahi, ga waɗanda aka kashe su ko wanda aka kashe shi fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, ya fito yana jihadi don ɗaukaka kalimar Allah, ya gamu da ajalinsa a hannun waɗanda suke maƙiyan Allah. Kada ku ambashe da cewa amwatun, su ɗin waɗannan matattu, a'a. Bal Allah ya ce kada ku faɗi aka, ku ce ahya'un, su ɗin rayayyu ne. Walakin la tash'urun, amma sai dai ba kwa sanin irin rayuwar da suke a ciki, ba irin rayuwar ku na ruhi da gangan jiki a lokaci guda ba. To a nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya kira muminai da sunan imani. Idan aka ce ya, harafi ne na kira, ya wane, ya Muhammad, ya Zaidu, ya Amru. To amma shi amanu ɗin ba suna ne na mutum guda ɗaya ba, ko suna ne na waɗansu mutane, a'a, suna ne na duk wanda ya aikata aiki na yin imani da Allah. To wannan shine, ita ce aya ta biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya kira muminai idan ka ɗauko daga farkon Suratul Baƙara. A karon farko Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u ko? Sai wannan shine gu na biyu Mahalli na biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kiran muminai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira muminai da wannan sunan aikin da suka aikata a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani har so 88. Ba komai ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kiransu da wannan suna mai daraja ba, sai don sabida jinjina musu da yaba musu da nuna kulawa da iri aikin da suka yi na yin imani, sabida nuna musu cewa wannan imanin da suka yi sun yi ƙoƙari, ba ƙaramar aiki suka yi ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana yabonsu akan wannan aikin. An gane ko? Abin da hakan ke nufi, tun da an kira su da sunan muminai masu imani, to shi kuma imani yana da matakai guda uku. Mataki na farko, ƙudurta wannan imani a cikin zuciya. Mataki na biyu, furta wannan imani akan harshe. Mataki na uku, bayyana wannan abin da imanin ya haifa a gaban jiki, bi ma'ana ayyuka na ibada waɗanda su waɗannan ayyukan imanin shi ya lizimta maka yi waɗannan ayyukan. Shi yasa za ka bambanta aikin wanda yake mai imani da aikin wanda yake mara imani, saboda shi mai imani akwai ayyukan da imani ya lizimta masa, ya ɗan wa'annan ayyukan tilas a kansa, a kullum sai ya aikata wa'annan ayyukan, a duk inda yake sai ya aikata su, a kowane zamani kuma sai ya aikata wa'annan ayyukan. Amma shi wanda yake mara imani ba zai taɓa iya aikata wa'annan ayyukan ba, saboda bai da imanin da zai lizimta masa yin wa'annan ayyukan. Ina fata an gane. Misali, shi mumini yana da imanin cewa imaninsa ya tabbatar masa cewa duk abin da ya aikata a duniya mara kyau za a masa hisabi, sakamakonsa kuma zai yi muni. Da haka idan ma yana zaune da kai, ba zai sace maka kaya ba, saboda imaninsa ya haramta masa yi wannan satar. Yana da imanin cewa idan ya satar ma zai biya wannan abin da ya sata ranar gobe kiyama. Da haka ya fi masa dashewa da kada ma yi wannan satar, kada ya ɗauko wa kansa abin da ba zai iya sauƙewa a ranar gobe kiyama ba. Ina fata an gane. To don haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙatar shi mumini ya kasance ya tsaya da ayyuka na imani sau da ƙafa, ya dage akan aiki na imani, ya rayu akan imani, ya mutu kuma akan imani. Ita ce hikimar ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka kiransu, yana kiran mu'mina da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, don su san cewa akwai wani aikin da suka aikata, Allah ya yabe su da wannan aikin, kuma akwai buƙatar su dage akan wannan aiki. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce ista'inu bis sabri was sala. Anan da Allah ya kira su sai ce ista'inu, ku nemi taimako. Al isti'anatu shine neman taimako ga dukkan wani abin da kake aikatawa kake buƙatar samu, ko kuma neman taimako wurin tsira daga wani abin da kake jin tsoro. To don haka a nan da Allah Maɗaukakin Sarki ce ista'inu, ku nemi taimako, taimako wurin samarwa kawunanku abin da kuke buƙatar samu na al'amuran rayuwarku na duniya. Sa'an nan kuma ku nemi taimako wurin samarwa kanku abin da kuke nema na abin da ya jibinci harka ta lahira, aljanna. Tunda muna neman aljanna a wurin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ce mu nemi taimako. Muna neman rufin asiri a nan duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ce mu nemi taimako. Muna tsoron wutan jahannama, Allah Maɗaukakin Sarki ce mu nemi taimako. Sa'an nan kuma muna tsoron bala'o'in da suke aukuwa da mutane a nan duniya da cututtuka da makamantansu, a nan Allah Maɗaukakin Sarki ke mu nemi taimako. To taimakon wa za mu nema? Wani sarki daga cikin sarakuna? Wani mala'ika daga cikin mala'iku? Wani aljani daga cikin aljannai? Ko kuma taimakon me za mu ne, wa zai taimaka mana? Taimakon wa za mu nema? Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gaya mana, ya ce bis sabri wassala. Da ababe guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu. An gane ko?
Duk abin da za ka nema ya zamana ka gabatar da ababen nan guda biyu. Haƙuri, ka nemi taimakon Allah wurin biyan buƙatunka na duniya da lahira ta hanyar haƙuri akan aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka ka aikata. Ka yi haƙuri, ka daure. A yayin da aka ce ka yi sallah, ka yi sallah. A yayin da aka ce maka ka yi azumi, ka yi azumi. A yayin da aka ce ka fitar da zakka, ka fitar da zakka. Wannan ɗin ba za ka iya gabatar da su ba sai ka game da haƙuri a cikin zuciyarka. Ina ba ta an gane. Ka dage kuma duk wani abin da kake a ciki, kada hakan ya hana ka gudanar da ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya lizimta maka. Ko da rashin lafiya ka yi, idan rashin lafiyan ba zai hana ka tsayuwa ka yi sallah ba, ka tsaya ka yi sallah. Kada ka yi rashin lafiyan da bai kai ya hana ka tsayuwa ba, sai ka ce kai ba za ka iya tsayuwa ka yi sallah ba, don haka ka zauna ka yi sallah. Wannan ba ka yi haƙuri ba. Rashin lafiyan da ba zai iya hana ka zama ka yi sallah ba, sai ka ce ka kasa zama ka yi sallah, kai za ka yi kunshinka ka yi sallah. Wannan ba ka yi haƙuri ba. Kai, waɗansu ma idan suka kwanta rashin lafiya ba sa sallah kwata-kwata har sai ran da suka samu waraka, wai su sun yi rashin lafiya, don haka tamkar cewa wanda ya rashin lafiya an ɗauke masa sallah. Alhalin ko ita sallah ba a ɗauke wa mutum wannan sallar har sai ran da ya kasance bai cikin hayyacinsa. Sa'an nan kuwa ba a yaddan maka ka bar lokaci ya fice a madadin wai ba ka da lafiya ba ka iya tsayuwa, sai lokacin da ka samu lafiya ka tsaya kai sallah. Wannan kuma addini bai yaddan maka haka ba. Wannan kuskure ne. Da haka idan baka da lafiya, nan ne mahalli wanda ya fi cancanta ka mai da hankali akan sallolinka da ayyukanka na ibada, saboda mara lafiya shi ake tsammanin mutuwarsa, ko ba haka ba? Shi mara lafiya, shi mai lafiya shi ma ana tsammanin mutuwarsa, amma ba yanzu yanzu ba, saboda ana ganin sa yana da lafiya. Amma shi mara lafiya ba, ana tunanin watakila daga wannan rashin lafiyan ba zai tashi ba. To da haka wa ya fi cancanta ya mai da hankali akan ayyukansa ibada na ibada sama da wanda yake mara lafiya? Saboda shi da kansa da sauran mutane ana ganin watakila shi wannan rashin lafiya na ajali ne. To idan ba ka yi sallah ka tsaya wai sai ka samu waraka za ka rama sallarka, sai baka samu warakan ba, ajalinka ya riske ka cikin wannan rashin lafiyan, me za ka gaya wa Allah? Tabbas Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ka kan wannan sallar da baka yi ba, wace amsa za ka bai wa Allah Maɗaukakin Sarki? Don haka wajibi ne ƴan uwa mu mai da kulawa. Idan muka kwanta rashin lafiya, idan baka iya tashi ma za ka yi sallah a kwance, idan ma baka iya motsawa za ka yi sallah a zuciyarka har sai lokacin da hankalinka ya fice. Idan ka kasance mai kula da mara lafiya yana kwance ko a gida ko a asibiti, ka tabbatar duk lokacin sallah idan yayi kana tunatar da shi. Idan ma bai yi sallah ba, ka tunatar da shi, wane ka yi sallah. Idan yana iya tsayuwa, idan bai iyawa ya zauna, idan bai iyawa a kwancen ma ya yi sallah. Kada ka sake mara lafiyanka ya zauna bai yi sallah ba, alhalin ko lokaci ya yi har lokaci ya fita, to kana sabbaba mara lafiyanka wato bala'i idan mutuwa ta rutsa da shi a cikin iri wannan yanayin. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ista'inu bis sabri was sala, da kuma yawaita salloli. Ita sallah tana kaɗe musibu na duniya, hakan nan kuma sallah ginshiƙe ne daga cikin ginshiƙan samun aljanna. Ina fata an gane. Idan kana cikin wani yanayi na matsi ko na tashi hankali ko fargaba, to ka yawaita alwala da sallah, ka yawaita salloli. Allah subhanahu wata'ala yakan yaye maka bala'o'in da kake a ciki. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da abu ya tada mashi hankali zai yi alwala ya kama nafilfilu har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa wannan. Da haka sunna ce ga duk wanda mutumin da ya tarar da kansa a cikin wani yanayi na baƙin ciki ko tashi hankali, ya yi ƙoƙari ya yi alwala ya ci gaba da nafilfilu, insha Allah Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce ista'inu bis sabri was sala inna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki ma'as sabirin, yana tare da waɗanda suke masu haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mai haƙuri.
Ta hanyar bashi nasara, yana tare da mai haƙuri wurin ƙarfafa shi, yana tare da mai haƙuri ta wurin taimaka masa a cikin al'amuransa na yau da kullum, hakanan kuma akan al'amarin addininsa. Don haka akwai buƙatar mu kula da abin da ake kiransa haƙuri. A nan ayar malamai sun ba da bayanai masu ɗumbin yawa game da falala ta haƙuri. An gane ko? Haƙuri ba za ka iya samu ka tabbatar da wani abu a rayuwarka ta duniya ko rayuwa ta lahira ba in ba ka game da haƙuri ba. To haka nan kuma haƙuri ya kasu ɓangarori guda uku. Haƙuri akan yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka aikata. Duk abubuwan da Allah ya wajabta mana sai ka yi haƙuri ka aikata su. To sa'an nan kuma haƙuri a babin abin da Allah ya haramta mana. Kusan ma wannan ɓangaren shi ya fi wahala. Abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba kowa yake iya haƙuri ya kame daga barinsu ba, musamman abubuwa da suke na sha'awoyin rayuwar duniya. Kwaɗayin rayuwar duniya su suke halakar da mutane, su suke sabbaba mana musibu duk da muka fada a ciki. To da haka wajibi ne nan ma sai mun yi haƙuri mun bar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana. A daidai lokacin da waɗanda suke masu saɓon Allah suna shantakewa, suna holewa, suna aikata abin da suka ga dama na saɓon Allah, kai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya iyakance maka, ya ce kada ka ƙetare go kaza, kada ka aikata abu kaza, kada ka faɗi kaza, kada ka kalli kaza, kada ka saurari kaza. To wajibi ne mu yi haƙuri mu kare gaban jikinmu gaba ɗaya daga aikata abin da yake saɓon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kare gaban jikinmu. To mataki na uku na haƙuri shine haƙuri akan musiba wanda take faruwa ga ɗan adam. Bala'o'in da suke faruwa ga ɗan adam akwai buƙatar mutum ya yi haƙuri. Shi haƙuri a wannan ɓangaren, za ka yi haƙuri a matakin farko lokacin da wannan musibar ta same ka. Lokacin da wannan musibar ya same ka, za mu yi ƙarin bayani akan wannan a ayoyin da za su zo nan gaba insha Allahu. Amma ya zama a karon farko ka yi haƙuri, kada ka bari har sai lokacin da ka yi iya ƙoƙarinka wurin wato rama abin da aka maka ka kasa, sa'an nan ka ce ka yi haƙuri. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce as-sabru inda sadmatil ula. Haƙuri da za ka yi ka samu ladan wannan haƙurin, sai ka yi haƙuri a lokacin da abin ya same ka a karon farko. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wannan ayar an saukar da ita akan waɗanda suka yi shahada a yaƙin Badar. Waɗanda suka yi shahada a yaƙin Badar mutane ne guda 14. Ta da haka sahabbai sun damu da wannan waɗannan da suka yi shahada. Hakan yana tada musu da hankali, wato rabuwa da ƴan uwansu waɗanda suke muminai. Sa'an nan kuma suka yawaita cewa wane ya mutu, da wane ya mutu, wane ya mutu, yane ya mutu. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saukar da wannan aya ya sanar da su cewa a'a, waɗanda suka yi shahada su ba mutuwa suka yi ba, ba a lissafa su a cikin jerin waɗanda suka mutu. Allah ya ce wala taqulu, kada ku faɗi, liman yuqtalu fi sabilillah, kada ku rinka faɗin ga waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah amwatan, waɗannan in kada ku rinka faɗi wai matattu ba ne. A'a, bal ahya'un, su ɗin rayu, walakin la tash'urun, amma sai dai ba ku sani ba ne. Nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kwantar musu da hankali, saboda duk wanda aka ce mamashinsa kada a kira shi mamashi, rayayye ne. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki yana arzuta shi, yana nan a raye. To wannan wa'anda aka musu rasuwan za su samu natsuwa saboda mamashinsu yana cikin rahamar Allah, ko ba haka ba? Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wato wala taqulu liman yaqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. An gane ko? Allah ya ce kada ku ce su ɗin matattu, a'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, su ɗin rayayu ne, suna nan, Allah Maɗaukakin Sarki yana arzuta su abincinsu da abin shansu da tufafinsu.
A can wurin ubangijinsu a rayuwa ta barzakhiyya, ba irin rayuwa ta duniya gangan jiki da ruhi ba, a rayuwarsu ta ruhi ne zalla. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna can suna masu farin ciki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na falalan waɗanda suka yi mutuwa na shahada. Kaga ko wanda yake matashe bai da rai, ai kaga ba zai yi farin ciki ba. A'a, wanda yake raye shine zai yi farin ciki. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, suna wa waɗanda ma ba su riske su ba, waɗanda suke rayu a duniya suna musu bishara, suna she musu wato kalamul hali, magana ta yanayin da suke a ciki. Su a shan suna cewa ya ku waɗanda kuke rayuwa a duniya, ƴan uwanmu muminai, kada ku gajiya da zuwa jihadi, kada ku kasa fitowa ku je jihadi saboda tsoron mutuwa ko makamancin haka. A'a, mu da muka mutu da kun san abin da muke a ciki, da kun yi gaggawar zuwa jihadi. Ku hamzarta zuwa jihadi saboda kuma ku yi shahada, ku zo ku samu iri arzikin da muka samu. Wannan kuwa kun ga hakan zai ƙarfafawa mai jihadi gwiwa, ko ba haka ba? Saboda shi ɗan adam a kullum yana buƙatar abin zai ƙarfafa mai gurwa a ɓangaren abin da yake aikatawa a rayuwansa. To da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki shi waɗanda suka yi shahada suna can suna musu bishara ma, su ma idan suka yi shahada za su zo su samu iri arzikin da waɗancan suka samu. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa su waɗanda suka yi shahada Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke rayukansu ya sanya a cikin waɗansu tsuntsaye waɗanda suke masu koren launi. Waɗannan tsuntsayen za su rinƙa kiwo a cikin aljanna a duk inda suka ga dama. Su wuni kiwo a cikin aljanna inda suka ga dama, sa'an nan idan dare yayi sai su koma a waɗansu fitillu ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, can suke kwana kuma. To wannan kun ga ba ƙaramar martaba ba ce. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su. To wannan ke nuna cewa a sai shi mumini, kamar yadda ya zo a wani hadisi, shi mumini idan ya mutu Allah Maɗaukakin sarki yakan tanada ransa ya kasance wannan ran yana nan yana cikin jin daɗi har zuwa ranar gobe ƙiyama. Kamar yadda shi kafuri idan ya mutu za a dinka azabtar da ransa haka nan a cikin wannan azabar har zuwa ranar gobe ƙiyama. Ina fata an gane. Amma a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓe waɗanda suka yi shahada da magana, abin da hakan ke nufi saboda falalarsu ta musamman, saboda kuma a kansu ake ta nanatawa cewa wane ya yi shahada, wane ya mutu a yaƙi, wane ya mutu a yaƙi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya keɓance su da magana saboda a san matsayinsu, saboda kuma masu yin jihadi a nan gaba su samu ƙwarin gwiwa cewa idan suka yi shahada su ɗin ba mutuwa suka yi ba. Ina fata an gane. Don haka su waɗanda suka yi shahada suna daraja ta musamman. Shi yasa ma da yawa daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i da Imam Malik suka tafi akan cewa shi wanda ya mutuwan shahada a fagen yaƙi don ɗaukar kalimar Allah ya yi shahada, to ba za a sallashe shi ba, ba za a masa wanka ba, haka nan za a binne shi. Saboda me? Allah ya ce ai ba su mutu ba, matacce shine za a mar wanka a mar sallah, ko ba haka ba? To su Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ahya'un, rayayyu ne su, rayayyu ne su. To tun da haka ne suka tafi akan cewa ba za a musu wanka ba, ba za a musu sallah ba. Amma shi Abu Hanifa da waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, za a musu sallah amma ba za a musu wanka ba, saboda su ɗin wannan kashe su da aka yi a jihadi ya tsarkaka su daga wankan da za a musu. Dama ana musu wanka ne saboda tsarki, ko ba haka ba? To yanzu mutuwan da suka yi na shahada aka kashe su innan ya tsarkaka su. Da haka wannan ke nuna mana cewa idan za ka fita ka je yaƙi, kada ka rinka taɓa tunanin cewa wai kai za ka je ka yi yaƙi ka kashe waɗanda suke maƙiyan Allah ka dawo. A'a, sunnar Allah bata gudana akan haka ba. Sunna ita ce wani lokacin ku shi nasara a yaƙi, wani lokacin a shi nasara a kanku. Ba wai cin nasaran ku shi ke nuna cewa kuna kan gaskiya ba, ko kuma rashin cin nasaran ku shi ke nuna cewa ba ku kan gaskiya ba. A'a, so da yawa an je yaƙe-yaƙe musulmai suka shiga laba wa su gulare, so da yawa kuma an je yaƙe-yaƙe aka shiga laba akan musulmai tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yaƙin Badar, musulmai su suka shiga galaba, ko ba haka ba? Amma yaƙin Uhud fa, an ci galaba a kansu ta yadda aka musu kisa sosai, aka raunata da yawa a yaƙin Uhud, har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa aka ji masa rauni, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah madaukakin sarki ce: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Sai dai ba za ku iya sani ba ko din, saboda rayuwar da suke rayuwa ce ta barzakhiyya. Saboda idan aka dan adam ya rasu, ya bar duniya, bai kai ga kiyama ba, to a nan rayuwar ana kiransa rayuwa ta cikin kabari. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa a cikin kabari ana samun rahamar Allah, sa'an nan kuma a cikin kabari ana iya fuskantar uƙubar Allah maɗaukakin sarki. Wannan ita ce aƙida ta gaskiya, tabbatashiyar aƙida daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai masu aƙidun da suke ganin cewa wai babu azabar kabari, wai ba a azabtar da mutane a cikin kabari. Ina wata an gane. Har ma wa'anda suke da iri wannan shubuhar, wai wani daga ciki yake cewa idan aka ce akwai azabar kabari, to ya nuna cewa Alƙur'ani mai girma magana ce ta ɗan adam, ba magana ce ta Allah wanda yake da kamala ta hankali ba da ilimi. Ina wata an gane. Wai idan aka ce azabar kabari, a fahimtar su wai sai wanda ya mutu aka binne. Ya ce to ai mutanen da akwai mutanen da ruwa ya cinye su, kamar mutanen Fir'auna da Allah maɗaukakin sarki ya ce: annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azabi. Ko ba haka ba? Allah maɗaukakin sarki ya ce annaru yu'raduna alaiha, ana bijiro musu da azabar wutan jahannama, ghuduwan wa ashiyan, da safiya da marashe a cikin kaburburansu. Sa'an na wa yawma taqumu as-sa'atu, ranar da za a yi tashi alƙiyama, sai Allah ya ce adkhilu ala fir'auna, ku shigar da mutanen Fir'auna ashaddal azab, mafi tsananin azaba, wato azabar wutan jahannama wanda za su shiga bayan an yi musu hisabi, an yi hisabi. Yace to kun ga mutanen Fir'auna ai ba dukkansu ba wanda aka binne. Ina fata an gane. To ai wannan shine ma rashin fahimta da rashin ilimi da rashin kuma fahimtar Alkur'ani, saboda ayar Alkur'ani yana bayani ne akan abubuwan da suka fi yawa a duniya. Ai Allah maɗaukakin sarki ya san akwai wa'anda suke mutuwa ta hanyar ƙunar wuta, ko ruwa ya cinye su, ko kuma namun daji, ko kuma makamantansu, ko ba haka ba? Akwai wa'anda za su mutu kuma ba za a binne su ba. Allah maɗaukakin sarki ce: falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadda wa zaytunan wa nakhla. Ko da ƙarshe dai Allah maɗaukakin sarki ce thumma amatahu fa aqbara, sa'an nan sai ya mutu kuma sai mu binne shi a cikin kabari, sai a binne shi a cikin kabari. Amma Allah ya san ai akwai waɗanda ba za a binne su cikin kabari ba, akwai waɗanda ruwa zai cinye su, akwai waɗanda kuma mutuwar namun daji za su cinye su. Amma Allah ya ce summa amatahu fa aqbara. Yawa dan idan ka lissafa waɗanda ruwa ke cinyewa da waɗanda ke namun daji ke cinyewa da waɗanda ake binnewa, waɗanne ne suka fi yawa? Waɗanne ne suka fi yawa, waɗanda ake binnewa ne ko waɗanda ba a binnewa? Allah ya ce alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata, ba mu sanya ƙasa ta zamanto matattara ba ga waɗanda suke rayu da waɗanda suke matattu. Waɗanda suke matattu suna cikin ƙasa, waɗanda suke rayu kuma suna rayuwa a ban ƙasa, ko ba haka ba? Duk dai ba a ƙasa ba ne? To don haka hadisi ya tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yana tafiya da sahabbai, sai suka biyo akan waɗansu kaburbura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen kaburburan nan guda biyu ana nan ana azabtar da su a yanzu hakan nan. Annabi ya ce ba komai yasa ake azabtar da su ba, ba wai babban zunubi wanda mu muke ganin manyan zunubai suka aikata ba, a'a, ɗayansu ya kasance bai tsarkakuwa daga fitsari, ɗayansu kuma ya kasance yana yaɗa annamimanci a tsakanin mutane. To dalilin haka Allah maɗaukakin sarki yake azabtar da su a cikin kaburbura. To da babu azabar kabari, da Annabi zai ce ana azabtar da wa'annan mutane a cikin kaburbura? Duk da cewa masu wannan aƙidar su dama ba su yadda da wa'annan hadisin ba, ƙaryata wa'annan hadisin suke yi. Amma mu mun yi imani, mun ba da gaskiya da wa'annan hadisin da suka zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuma muka yi imani da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya samu gade. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wala nabluwannakum, wala kuma lallai nabluwannakum, lallai za mu jarabce ku, bi shay'in da wani abu, minal khawfi na diga tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin da kuma tawaya, minal amwali na daga dukiya, dukiyoyi, wal anfusi da rayuka, wa samarati da kuma tawaya na ƴaƴan itatuwa, wa Bashir sabirin, amma kama masu haƙuri bishara kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Allazina, wa'anne ne masu haƙurin nan? Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su ce su ne idza asabatuhum musibatun, idan musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce inna, lallai mu ɗin da masifa ta faɗo mana, ibtila'i ya faɗo mana, lillahi dama daga Allah muke, mu bayin Allah ne, halitta ce ta Allah, yana da damar ya hukunta duk wani hukunci a kanmu, abu mai daɗi ko mara daɗi. Wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa gare shi. Don haka mun yi imani, mun yi tawakkali a gare shi, mun sadaukar duk abin da ya faru da mu, mun san ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce ula'ika, wa'annan ɗin, alaihim salawatun min rabbihim, suna da wa'ansu nau'uka na gafara na musamman daga Allah mahaliccinsu, wa rahmatun da kuma rahama, wa ula'ika kuma lallai su ɗin humul muhtadun, su ne wa'anda suke shiryayyu. A wa'annan ayoyi guda uku Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa'ansu al'amura da za su faru da mu a rayuwarmu. Sa'an nan kuma ya gaya mana maganin da za mu yi mu samu raka daga wa'annan al'amura guda uku. Sa'an nan kuma ya gaya mana iri sakayyan da zai mana idan muka yi haƙuri muka bi abin da ya gaya mana akan wa'annan al'amura. Ina fata an gane. Wa'annan al'amura su ne kamar haka. Da farko Allah ya ce wala nabluwannakum, lalle sai na jarabce ku. Ita jarabawa takan zo da abin da ɗan adam yake so, wani lokaci kuma takan so zo ta hanyar da abin da ɗan adam bai so. Ina fata an gane. Wato ita jarabawa takan zo, wato ta zo wa ɗan adam ta hanyar wadata, ko ta hanyar samun mulki, ko ta hanyar ‘ya'yan da ya haifa, ko ta hanyar wato matar da ya aura. Dukkan waɗannan abubuwa lokacin da yake nema, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi su, to jarabawa ce a gare shi. Akwai buƙatar kowa ya kwana da sanin haka. Abin da kake nema idan ka samu, Allah ya jarabce ka ne. Hakanan kuma jarabawar takan zo ta hanyar ka rasa samun wannan abu. Ya jarabce ka ta hanyar rashin lafiya, ta hanyar matsin rayuwa, ka nemi aure ba za ka samu ba, ka nemi haihuwa ba za ka samu ba, da makamantan waɗannan, ka fito ka yi takara ka faɗi zaɓe, duk Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka ne. To da haka rayuwar ɗan adam kullum yana tafiya a cikin jarabawa. Ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana zai jarabce mu. Amma akwai hikima a cikin wannan nau'i na jarabawa. Allah ya ce a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Duk wa'annan hanyoyi ne da Allah madaukakin sarki shi jarabawa takan nuna, takan bayyana waɗanda suke muminai na ƙwarai da kuma waɗanda suka bayyana imani alhalin ko su munafukai ne. Hanyar jarabawa ita takan tsaftace bawa, ta tsarkaka shi, ta maida shi ya zamanto muminin ƙwarai, masoyin Allah, waliyin Allah. Jarabawa ta ɗaukaka darajar mutum ya kai inda bai zata ba. Duk ɗan adam ba zai taɓa samun girma da ƙara kusanci zuwa ga Allah ba da sai Allah Maɗaukakin sarki ya rinƙa jarabtarsa da al'amura. Ko mu ma ɗan adam ba ana haka ba? Yanzu a ma'aikatu kafin a ƙara wa mutum girma haka nan kawai za a ƙara mishi girma? Sai ya je kusa-kusai, ko ba haka ba? A rubuta jarabawa, a yi interview, a yi kaza da kaza, sa'an nan idan aka ga ka dace, sa'an nan sai a ƙara maka girma. To shi Allah Maɗaukakin sarki an ce mana bai da dabaran yin haka? Allah Maɗaukakin sarki shi ne ma yake haka. Waɗannan abubuwan da ‘yan adam suke yi gaba ɗaya sun koyo ne daga ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya koya musu. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wala nablu annakum bi shay'in. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki bi shay'in, da wani abu, wato ɗan ƙalilan, ba da yawa ba. A duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da wani abu, ka rasa abu, idan ka duba da kyau, ka yi la'akari, ka yi nazari, za ka gane cewa abin da ka rasa ɗin ba za a auna shi da abin da baka rasa ba. Abin da baka rasa ɗin ya ninninka abin da ka rasa, ko ba haka ba? Kafin ka rasa abu guda ɗaya, idan ka duba sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta ka da ababai sun fi 100. To menene dan Allah ya jarabce ka akan abu guda ɗaya ka kasa haƙuri, sai ka saba wa Allah? Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Tsoro, tsoro, wato kun ga shi tsoro bai taƙaita a wani zamani ko wani lokaci ko waɗansu mutane ba. Duk wani nau'i na tsoro, tsoro na abokan gaba waɗanda suke kafirai, za su rinƙa wa musulmai barazana. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shi jarabawa ce daga gare shi. Wannan barazanan da za su rinƙa wa musulunci da musulmai, Allah ya jarabce mu. Allah ya game wani da tsoron wato waɗanda suke ɓarayi, misali masu shigan gidaje ko masu tare mutane akan tituna ko masu garkuwa da mutane. Duk wannan nau'i ne na tsoro. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dama zai jarabce mu. To don haka idan abu ya faru iri wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya gaya mana menene amfanin ya gaya mana kafin faruwar abu, saboda mu samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kada abun ya zo mana kwatsam ba mu da labarin abun, abun zai tada mana da hankali sama da idan aka gaya mana abun zai faru. Yanzu misali idan aka ce gobe za a yi rana mai tsanani, kaga kowa zai tana da abin da zai iya tanadawa na kare kansa daga wannan zafin ranan, ko ba haka ba? Wanda yake da janareto sai ya sabis ɗin janaretonsa saboda ya samu ya sha iska, ko ba haka ba? To amma idan ba a gaya mana ba, kawai sai aka waye gari katsam sai ga rana ta kullo tana zafi, kaga mutane da yawa za su shiga a cikin tashin hankali. To hikima ta Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa bayinsa muminai abubuwan da za su faru da su a rayuwa na yau da gobe, kowa ya shirya wa kansa maganin wannan al'amari. Maganin kuma Allah ya gaya mana. Min al-khawfi wal ju'i, haka nan yiwa. Kada ka ga Allah Maɗaukakin sarki bai jarabce ka da yiwa ba, a'a, to ba wai dole sai an jarabci kowa da kowa da yiwa ba, a'a, wani za a jarabce shi da yiwa ne a lokacin da aka jarabci wani kuma da tsoro na fargaba. Yanzu mu a nan Abuja kun ga babu fargaba na masu garkuwa da mutane musamman a tsakiyar Abuja, ko ba haka ba? Amma waɗanda suke yankin Zamfara, Sokoto, Katsina suna da wannan labarin, ko ba haka ba? Mu a nan ba mu cika samun barazana na abokan gabanmu a addinance ba, amma waɗansu ƙasashen da yawa suna fuskantar wannan barazanan. Mu Allah bai jarabce mu da wannan ba, amma mu ma a nan ɗin ba za a rasa da abubuwan da Allah zai jarabce mu da su ba. To da haka wa'ansun Allah zai jarabce su da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da kuma tawayar dukiya. Wani yana da dukiya, Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta masa asarori su rinka faruwa akan dukiyansa, motarsa ta yi hatsari, shagon wani ya ƙone, wani gidansa ya ƙone, wani ruwa ya zai cinye masa gona gaba ɗaya. Allah ya ce wa naqsin min al-amwali, duk yana daga ciki. Wal anfusi, Da kuma rayuka, wani ɗansa ya rasu, wani matarsa ta rasu, wani mahaifinsa, wani abokinsa, duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ce babi ne na jarabawa. Ina fata an gane. Wasamarati, da ƴaƴan itatuwa. Imamu Shafi'i ya fassara wa'annan da cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, ya ce tsoron Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ji tsoronsa, wannan jarabawa ce Allah ya jarabce mu, ba kowa yake iya cin wannan jarabawan ba. An gane ko? Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ya ce yunwa ta azumi. Allah zai jarabce mu da yin azumi, don haka ga duk wanda ya azumi zai ji yunwa, to wannan yunwar ita ce Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Wa naqsin min al-amwali, da kuma tawaya na dukiya, Allah zai umarce mu fitar da zakka. Ba daga cikin dukiyar mu za mu fitar da zakka ba? To nan ma jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ka, ya ga abin nan da ya baka gaba ɗaya za ka iya ware kashi 1 cikin 40 ka ba da fi sabilillahi don neman yardan Allah, don sauke faralin da Allah ya farlanta maka, ko ba za ka yi ba. Wal anfusi, da rayuka, wai ƴaƴa, an gane ko? Rayuka, was samarati, da kuma ƴaƴa. Al anfusi a nan Imam Shafi ya ce cututtukan da suke faruwa a jikinmu na yau da kullum su ne Allah ya ce zai jarabce mu da cututtuka. Was samarati, da kuma ƴaƴa, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci mutum da ƴaƴansa, ɗansa ya rasu, ɗansa ya rashin lafiya, duk Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce mu. To duk dai wato a taƙaice dai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa zai jarabce mu da waɗannan abubuwa. Amma menene? Wa bashiri sabirin, kama masu haƙuri bishara, bishara ta samun nasara a cikin al'amuransu, bishara ta samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki saboda haƙurin da suke yi. Don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar mu yi haƙuri a dukkan cikin waɗannan al'amura da Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce mu. Wani yakan fuskanci waɗannan ababen da aka lissafa gaba ɗaya sai Allah ya jarabce shi da su. Wani kuma guda abu guda ɗaya, wani kuma guda biyu, wani kuma guda uku. Don haka a duk lokacin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka, to ka yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma sai ka yi haƙuri. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci bawa gwargwadon ƙarfin imaninsa. Yadda imaninka yake ƙara ƙarfi, haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara jarabtarka a cikin al'amura daban-daban. A wani hadisi annabi ce mumini ba zai rabu da jarabawa na Allah ba, a jarabce shi ta ɓangaren kaza, ya yi haƙuri, Allah ya sake jarabtarsa kaza, har ya gamu da ajalinsa bai da wani abu na zunubi a tare da shi. Don ita jarabawa idan ta zo, idan ka yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai saka maka da abin da ya fi abin da ka rasa idan ma rasawa ka yi. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka zunubanka ta hanyar wannan jarabawan da aka maka da kuma wannan haƙurin da ka yi. Ina fata an gane. Shi yasa Allah sai ya siffanta wa'anne ne masu haƙurin na. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun, su ne idan musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato matakin farko abin da zaka faɗa a duk lokacin da musiba ta same ka, bayan ka yi haƙuri sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai suka ce faɗin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kalima ce wanda wa'annan kalimomin ba a ba su wani annabi daga cikin annabawa sai annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai aka taɓa saukarwa wa'annan kalimomin. Idan masifa ta same shi ko al'ummarsa, su yi amfani da wa'annan kalimomin na komawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce da annabi Yaqub Allah ya sanar da shi wa'annan kalmomin, da lokacin da ɗansa annabi Yusuf ya halaka, da ba zai ce ya asafa ala Yusufa ba, da ba zai faɗi wannan kalma ba, sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai sanar da wani annabi daga cikin annabawa wa'annan kalmomi masu daraja ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da Allah yake ɓanshe mu da shi kenan, falala ta musamman. Da haka malamai suka ce kalmomi ne waɗanda suke ɗauke da tauhidi da komai da al'amari ga Allah. Da kashe inna lillahi, lalle mu daga Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar wa Allah cewa shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ka, ko ba haka ba? Sa'an nan kuwa ka tabbatar akwai Allah Maɗaukakin sarki kuma shi ya halicce ka, wa inna ilaihi raji'un. Sa'an nan kuwa ka gaya wa Allah Maɗaukakin sarki Ka tabbatar za ka mutu, zai tada ka, za ka koma a gare shi, shi Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi wa'anda suke ba da wa'annan faɗin wa'annan kalmomin a duk lokacin da ibtila'i ya same su. An gane ko? Ummu Salma radiyallahu anha sahabiya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sa'an kuma mata ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Tana auren wani mutum wanda ake kiransa Abu Salma. Shi Abu Salma sahabi ne wanda yake ta siffanta shi da kyawawan halaye da ɗabi'u da riƙo da addinin musulunci, sa'an nan kuma ga wadata, kuma tare da wadatarsa shi ma yana wadata kuma iyalansa. Da haka Ummu Salma ta yabawa mijinta na farko wato Abu Salama sosai. To wata rana sai Abu Salma ya dawo daga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya mata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su a yau cewa duk mutumin da masifa ta faɗo masa, ibtila'i ya faɗo mai, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. To Allah Maɗaukakin Sarki zai maye masa gurbin abin da ya rasa da abin da ya fi wannan abin da ya rasa ɗin. Bi ma'ana idan ya rasa abu ne, Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi abin da ya fi wannan abu. Sai Ummu Salma ta haddace wannan addu'ar ta riƙe. A randa mijinta Abu Salama ya rasu, sai ta hararo ta tuno wannan kalimar, abu na farko da ta fara faɗi sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sai ta koma kuma ta fara tunanin, ta ce to amma da na faɗi wa'annan kalmomin yanzu na bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu Allah zai bani wanda ya fi Abu Salma. Wane ne ma cikin sahabban nan wanda yake ya fi Abu Salama? Amma Annabi dai ya ce zai samu, Allah zai mai masa gurbi da abin da ya fi abin da ya rasa. Shikenan sai ta koma tana tunanin haka, ta zauna ta yi ta kaba ta kammala, ta ce da ta yi ta kaba ta kammala, kawai sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama a gidanta. Dama tana zaune tana je mai fata, sai ta tashi ta wanke hannayenta daga wannan bagaruwan da take je mai fata da shi, ta zauna ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matashi ya zauna. Aka gaisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo neman aurenta, ya zo neman aurenta. Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ta tabbatar a wannan lokacin, ta ce ta tabbatar abin da Annabi ya faɗa ya tabbata. Kai manzo sallallahu alaihi wasallam ba za ka nemi auren wata sa'an nan ta ƙi yadda ba, amma ni ina da matsaloli guda uku. Abu na farko, ina da tsananin kishi, ina tsoron kada kishi na ya sabbaba min na aikata wani abin da zai jawo min na saba maka kuma Allah ya azabtar da shi, ya azabtar da ni. Abu na biyu, na manyanta kamar yadda ke gani, ni ba karamar yarinya ba ce, shekaru sun ɗan yi nisa, na ma watakila ba za ka samu abin da kake buƙata a tare da ni ba. Abu na uku kuma, kaga ina da ƴaƴa. Auren mace wanda take da ƴaƴa kuma sai ga wanda yake mai haƙuri, sai ga wanda yake mai jibriya, ko ba haka ba? Saboda kullum za ta rinka mai da duk abin da kai abu kaɗan za a ga kaman kayi saboda ba ƴaƴanka ba ne. Abin da za ka ma ɗanka sama da haka, idan ka ma ɗan wani sai a ce ƙasa da haka, sai a ce a'a saboda ba ɗansa ba ne. To kaga sai ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan ba matsala ba ce. Game da cewa kina da tsananin kishi, wannan zan roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye miki wannan kishi, ba shi kenan ba. Girma kuma da kike cewa kin manyanta, ai ni ma idan ke kalle ni ba ƙaramin yaro ba ne. Don haka abu ne wanda abin da ya same ki ni ma ya same ni, don haka za mu tafi a daidai, ko ba haka ba? Yawa, game da cewa kina da ‘ya'ya kuma, ɗa shi ba ɗa ne na mutum guda ɗaya ba, ɗa na kowa ne. Sabida baka san iya abin da, wato ba wanda ya san wane ne zai ci samu riban ɗa a lokacin da yake ɗa ba har sai ya girma. Mutane da yawa da ba su haifi ƴaƴa ba, ƴaƴan sun amfane su sama da amfanin da ƴaƴan suka musu, ko ba haka ba? Don haka ɗa, a duk inda ka ga ɗa, Ka yi iya ƙoƙarinka wurin taimakawa wannan yaron, ɗanka ne, ɗan ɗan uwanka ne, ɗan wani nesa wanda ba ɗan uwanka ba ne, ka taimaka masa. Idan ya tashi ya girma ya zama mutumin kirki, to gaba ɗayan ku za ku ribaci wannan kirkin nasa. Idan ba ku taimaka masa ba, ya tashi ya lalace ya zama mutumin banza, to gaba ɗayan ku za ku fuskanci wannan lalashin nasa. Saboda idan ya zama misali ɗan ta'adda, mai sace-sace, mai garkuwa da mutane, bai san wannan gidan liman ba ne, bai san wannan gidan sarki ba ne, bai san wannan gidan alhaji wane ba ne, shi duk inda ya samu zai faɗa kawai ya aikata abin da ya ga dama, ko ba haka ba? Ta da haka sakaci ne na mutane a bar 'ya'ya suna gararan ba, ba a taimaka musu saboda ba 'ya'yanka ba ne, saboda ba 'ya'yan ɗan uwanka ba ne. A'a, tarbiyya ta gari ita dole kama ɗanka, kama kuma ɗan da ba naka ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To wannan muna karanta falalan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakanan Abu Salma ta tabbatar mana a wannan hadisin, Allah subhanahu wa ta'ala ya maye masa gurbin mijinta da ta rasa, wanda take ganin ba za ta samu wani miji ma kamansa ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ba za ma a kwatanta wane ne Abu Salma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba haka ba? Idan aka ce ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wane ne kuma Abu Salama? Don haka Allah maɗaukakin sarki ya yabe bayansa waɗanda suke faɗi wannan kalimar. To da zaran ka faɗi wannan kalimar, idan dai ta zauna a cikin zuciyarka, za ka samu natsuwa na bala'in da ya faɗo maka, ka samu sauƙin wato wannan ibtila'i, ko rasuwa aka maka, ko wani bala'i ya faɗo maka, idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, ya Allah maɗaukakin sarki, mu dama daga gare ka muke kuma za mu koma zuwa gare ka, amma duk da haka ya kai Allah ina roƙonka, ajirni fi musibati, ya Allah maɗaukakin sarki ka bani ladan wannan musibar da ta faɗo min, shine ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha, sa'annan kuwa ka maye min gurbi na abin da yafi abin nan da na rasa. An gane ko? Ya zo a wani hadisi na babin falalan wato yin haƙuri da kuma komawa ga Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah maɗaukakin sarki, idan ɗan mutum ya rasu, Allah maɗaukakin sarki zai kirawo mala'ikun nan da suka ɗauran wannan yaro, su ce ya ku mala'iku, kun ɗauran ɗan wane? Mala'iku su ce eh. Kun ɗau masa wato abun marmarin zuciyarsa, samaratu qalbihi, abun marmarin zuciyarsa? Mala'iku su ce eh. Allah ya ce to amma me ya faɗa lokacin da kuka ɗauran ɗansa? Alhalin ko Allah maɗaukakin sarki ya fi kowa sanin abin da wannan bawan Allah ya faɗa, ko ba haka ba? Sai mala'iku su ce masa lokacin da muka ɗauran ɗan bawanka, bawan sai ya ce ya yi hamdala a gare ka, sa'an nan kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce haka kun tabbatar ya faɗi wannan kalmomin? Su ce eh. Allah ya ce to ku hamzarta gina masa gida a cikin aljanna, ku hamzarta gina masa gida a cikin aljanna, sa'an nan kuma ku ambaci wannan gidan sunan sa Baitul Hamdi, gida na godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Ina wata an gane. To wannan ke nuna mana cewa yana daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ce wa bashir sabirin, amma masu haƙuri bishara da samun lada a wurin Allah, samun gida a cikin aljanna, a maye musu gurbi kuma da abin da suka sama da abin da suka rasa. Mutum yana iya samun dukkan waɗannan ababe guda uku a bala'i ɗaya da ya faɗo masa. Saboda haka idan kaga ibtila'i ya faɗo maka, kada ka yi tunanin cewa asara za ta bi ka har abada. A'a, ta iya yiwa Allah maɗaukakin sarki ya baka abin da ya fi abin da ka rasa, sa'an nan kuma ya sa a gina ma gida a cikin aljanna, sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki wato ya baka lada mai ɗumbin yawa saboda haƙurin da ka yi. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. Don haka ma Allah maɗaukakin sarki sai ya ma wa'annan mutanen da suka siffantu da wa'annan siffofin alƙawura na abubuwa guda uku. Abu na farko Allah ya ce salawatun min rabbihim, Allah maɗaukakin sarki zai musu gafara, shine salatin Allah maɗaukakin sarki akan bawa. Idan aka ce Allah ya yi salati a kanka, Allah ya maka gafara. Dama babban burin ɗan adam ya samu gafaran Allah, ko ba haka ba? Allah maɗaukakin sarki ce to ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. Su wa'annan mutanen akwai wa'ansu nau'uka na gafara na musamman. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya zo da lafazin da sunan na kira, a lafazin na kira salawatun.
Wato waɗansu nau'uka na gafara na musamman Allah ya tanada wa masu haƙuri. Ba kowa yake samun wannan ba sai wanda yake mai haƙuri. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, aka ce ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki idan aka tada mutane gaba ɗaya aka tsaya tashin alƙiyama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mai kira ya kira ya ce ina masu haƙuri, ina masu haƙuri, ina masu haƙuri, su tashi su tafi aljanna ba sai an musu hisabi ba. Aka ce to wa'yansu mutane za su tashi, su ne masu haƙurin za su tashi su nufaci aljanna, sai mala'iku su tare su su ce ko mutane ina za ku? Su ce aljanna mana. Mala'iku su ce tun ba a yi hisabi ba? Su ce eh, tun ba a yi hisabi ba. Mala'iku su ce wai ku ne su wa'anne ne kuke da ƙarfin hali haka? Muna tambayan ku kuna gaya mana amsa da haka. Su ce mu ne masu haƙuri, mun rayu rayuwarmu gaba ɗaya mun yi haƙuri, muka aikata abin da Allah ya umarce mu, muka yi haƙuri muka bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu, muka yi haƙuri akan ibtila'o'in da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. Me yasa ba za mu tafi aljanna ba? Mala'iku sai su sadaukar, mala'iku su ce musu eh lalle ko kan kun cancanta zuwa aljanna tun kafin a yi hisabi. Haka nan mala'iku za su buɗe musu hanya su tafi aljanna tun kafin a yi hisabi. Su ne na shiga aljanna a karon farko. Allah Maɗaukakin sarki ya samu na a ciki. Amma fa abun bai da sauƙi, yana da wahala. Haƙuri, ka jimre akan haƙuri, musamman ibtila'i, tashin hankali, wani ya zalunce ka ko ya wulaƙanta ka ko ya ci mutuncinka, ka yi haƙuri ka daure akan wannan. To wannan abu ne wanda yake da wahalan gaske, musamman idan kana da ikon ɗau mataki a kansa. Wani ya zalunce ka, amma duk abin da zaka iya yi na haƙuri, ka yi haƙuri har sai idan abun ya kai makura. A lokacin da abun zai kai makura shine wanda zai zamanto zai cutar da addininka. Dan kun ga akwai haƙurin da idan kai zai cutar da addininka. To idan ka ce ka yi haƙuri akan wannan, ba haƙuri kai ba, ka yi wauta. Sai ashe mutum ya yi wauta. Duk abin da zai taɓa addininka wauta kai in ka bari ya wuce da kai. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, suna da wa'in nau'uka na gafara ne musamman daga Allah mahaliccinsu, wa rahmatun, da kuma wato rahama ta Allah Maɗaukakin sarki, wa ula'ika humul muhtadun, su wa'annan mutanen kuma su ne kaɗai wa'anda suke shiryayyu. Duk wanda bai haƙuri akan yin ɗa'ar Allah, bai haƙuri akan barin sabon Allah, bai haƙuri akan ibtila'i, to wannan wani alkhairi ke tare da shi? Shi yasa Allah madaukakin sarki ce waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofin su ne kaɗai waɗanda suke shiryayyu a nan rayuwar duniya, kuma su ne za su nasara a rayuwarsu ta lahira. To idan muka game waɗannan ayoyi da muka karanta a yanzu da ayoyin da muka karanta a can baya daga faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin, har zuwa anan ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika wal muhtadun. Gaba ɗaya dai ayoyi suna bayani ne akan haƙuri, akan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce mu da su a nan duniya, da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu, da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hane mu. To sai mu duba mu ga haka nan muke tafiya a wannan rayuwar tamu. Idan jarabawa ya same mu, wai shin ma da farko tukuna muna neman taimako akan al'amuranmu ta hanyar yin haƙuri da kuma yawaita sallah? Sa'an nan kuma idan bala'o'i suka same mu, muna komawa ga Allah Maɗaukakin sarki mu yi haƙuri, sa'an nan kuma mu yi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu yi. Ku duba ku ga a shekarar ta shuɗewar haka a ina muke? Muna haɗuwa mu yi tafsiri a nan, muna haɗuwa mu yi salloli. Me ya faru? Wai rashin lafiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salah, da yawan salloli. Amma da masiba ta faɗo mana sai muka kukkulle masallatanmu, ko ba haka ba? Muka ƙaurace wa masallatanmu, muka ƙara nisantar sallah. Don dama sallah a cikin jam'i yana daga cikin abubuwan da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta masa sallah a cikin jam'i. Hakan yakan ƙarfafa wa mutane da yawa gwiwar yin sallah. To a yayin da muka ƙaurace wa masallatai, wa'in suka koma ba sa sallah, wani yana buƙatar yi sallah amma bai san yadda zai yi sallar ba. Dama albarkacin zuwa masallaci a biliman yana samun albarkacin wannan na wannan ilimi. Bai san yadda ake sallah ba, wani ko karatu cikin sallah bai iya ba, amma idan zai zo ya bi liman zai samu ya yi sallah, ko ba haka ba?
To yanzu duk an zo an kukkulle masallaci, an ce kowa ya zauna a cikin gida. Yanzu mun nemi taimakon Allah ta hanyar sallah ko kuwa ba mu nemi taimakon Allah ba? Kowa ya san amsar. Ina fata an gane. Da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana da wannan cutar da sauran bala'o'i da suke laƙume rayuka a sassa daban-daban na duniyar Najeriya da ma sauran duniya gaba ɗaya. Wai mun koma mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muka yi addu'o'i Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ko ba mu yi ba? Ba mu yi ba, ba mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Dama bala'i bai faɗowa ga al'umma sai har idan su suka sabbaba abin da zai kawo wannan bala'in. To shine komawa ga Allah a gare mu, mu kame daga waɗannan nau'uka na sabon Allah. Amma ba mu kame ba, sai muka koma muna bin shawarwarin waɗanda suke maƙiyan Allah, waɗanda ba su da ilimi akan wannan matsalar kaɗai. So iliminsu ya taƙaita akan rayuwar duniya, ba su da ilimi akan matsala ta lahira, ba su da ilimin Alƙur'ani mai Allah ya ce, Allah ya gaya mana zai turo mana, zai jarabce mu a lokuta daban-daban, amma idan ya jarabce mu ga abin da za mu yi ya zame mana wato maganin wannan masifar. Sai muka sake wannan abin da muka sani, muka saki koyarwar Alƙur'ani, muka koma muna cewa fas'alu ahla dhikri. Wai ai ahlu dhikri a nan abin da ahlu dhikri ke nufi shine manya-manyan likitoci na duniya, waɗanda suke musulmansu da waɗanda suke ba musulmansu ba. Sawa'un musulman ma ba za ka tarar da su suna da wannan ilimin ba, su iyakaci ilimin su ya taƙaita akan rayuwa ta duniya. Muka koma muka sallama musu, muka ce ai fasalu ahla zikr, duk abin da aka gaya mana mu daina sallah, idan ma za mu yi sallar lokacin da aka sassauta mana nan ma kada mu haɗa sahu, kada mu yi kaza, kada mu yi kaza. Kuma abun ya game duniya gaba ɗaya. Idan aka tashi sai a ce ah, kai kafi malaman Saudiya ne, harami ma ana haka, haramin Makka ana haka, haramin Madina ana haka. Wa ya gaya maka haramin Makka da Madinan malamai ne masu malamai gaskiya ne suka ba da wannan fatawa? Wa ya sanar da kai cewa wa'annan malaman da suke haka ba tilasta su hukuma ta yi ba? Saboda idan hukuma ta tilasta ka ba ka da zaɓi. Shi yasa wato idan ka duba wa'annan malaman Saudiya sai ka tausaya musu yanayin da suke a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da jarabawa na sarakuna waɗanda suke ba su sa musulunci a gabansu ba. Sarakuna waɗanda suke karnukan farautan turawa ne. Da haka suka tilasta waɗannan malaman yin fatawoyi waɗanda suka dace da abin da ƙasashen turawa suke so. To don haka ya za a yi mu cimma nasara? To yanzu wai da aka koma ana sallar wannan cutar ta ƙare ne? Me yasa aka daina yanzu? A sai an ga babu nasara. Tafiyar da aka an yi tafiya mai nisa, amma kuma aka juya aka ga ba a je ko ina ba. Da haka dole a dawo daga rakiyar wannan al'amari. To da haka dama wato mun san cewa an sake Alƙur'ani, mu muna da yaƙini da imanin cewa duk lokacin da aka sake Alƙur'ani ba za a taɓa shi nasara ba. Jira muke dama lokacin da za a zo a faɗi warwas. Har yanzu ma da ɗan saura ba su gama faɗuwa ba, muna jiran lokacin da za su faɗi gaba ɗaya. Amma abin da ake buƙata mu yi haƙuri, mu ƙara daurewa, sa'an nan kuma mai da al'amuranmu ga Allah. Duk lokacin da abu ya same mu, mu tinkari Allah Maɗaukakin sarki. Idan baka da ilimi ka tambayi malamai me ke faruwa, abu kaza idan ya faru me ya kamata a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'annan su ne shiryayyu. Don haka mu yi ƙoƙari mu kasance a cikin shiryayyu. Idan abu ya same mu, mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki, kada mu bibi fatawoyin waɗanda suke maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Allah. A kowane lokaci za su yi amfani da duk wani abin da suka samu wurin karya addinin musulunci da kuma raunata musulmai da musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.